الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على حبيب إله العالمين ورحمة الله تعالى وبركاته. A jama'a masu sauraro, masu kallo, ina muku maraba da sake haɗuwa a cikin jerin lakcocinmu da muke yi akan abin da ya shafi makircin yammacin duniya, wato Turawa kenan, akan al'ummar musulmi a duk faɗin duniya. Bayan zaman farko na biyo tarihi yadda shi makirci ya zama wani abu ne mai mahimmanci a cikin al'amarin siyasan duniya, kuma na biyo har inda na kawo lokacin da bayan shi Sharif Hussein bin Ali, wanda yake shine sarkin Makka da Madina a wancan lokacin ƙarƙashin daular Turkawa, ya rasa kujeransa bayan su Turawan Faransa da na Ingila sun yaudare shi, ya ba su haɗin kai, an yi zanga-zanga wacce ta kai ga an rasa rayuka. Daga ƙarshe dai suka yi wannan bore shine nuna cewa to su Larabawa yanzu su ba sa son su ci gaba da zama ƙarƙashin daular Usmaniya ta Taki. Wannan kuma ya biyo bayan a daidai lokacin ita daular Turkiyya ma dama an riga an raunana ta, kasancewan ta zama ta goyi bayan Germany a yaƙin duniya na ɗaya. To ta riga ta yi rauni, don suna ma tunanin daular da ba zai yi a ci gaba da ita ba. To a daidai irin wannan lokacin ne su kuma tun dai an riga an raunana ta, dama su already da ita da Faransa da Birtaniya sun riga sun an ba su riƙon wato yankunan da yake yankuna na Middle East, na Gabas ta Tsakiya, wanda suke ƙarƙashin Germany da kuma wanda suke ƙarƙashin Turkiya. Turkiya su a wurinsu a lokacin ma dai kusan ta riga ta faɗi, tunda ta riga ta rasa wasu da yawa daga cikin al'ummomin da suke ƙarƙashinta a nan Gabas ta Tsakiya da wasu yankuna na Afirka. To a daidai wannan lokacin sai aka kuma ziga shi wato shi Sharif Hussaini a yi bore, mutane su nuna su ba sa son ci gaba da zama a cikin wannan daula. Hakan kuma aka yi, an rasa rayuka da yawa, kuma ya rasa kujeran, kuma hatta ma dai ita kujeran ma da yake a kanta na nashi din ba ma wai a ƙara mashi ba, domin yarjejeniya shine za su ƙara, za su ba shi mulkin duk yankunan gaba ɗaya. To kwaɗayi irin na masu mulki. To kuma bai samu ba a haɗa mashi ba, kuma sannan ma dai ya rasa Makka, ya rasa Madina, ya rasa komai. Amma dai an ɗan biya shi ta wani ɓangare, an ba ma ɗansa Faisal yankin Mesopotamia, wato Iraq kenan. An kuma ba ma ɗayan ɗansa, wato Abdallah na farko, an ba shi shi kuma Transjordan, wanda yanzu ya wato Palestine kenan da Jordan. To wannan kuma ya ba masu kuma wasu ƙananan sarakuna na yankin da yau ake cima Saudi Arabia. Kafin 1932 babu wani abu a duniya, wani ƙasa wanda ake cema Saudi Arabia. Amma dai akwai wato daula 'yar ƙarama da ake ce ma daular Al Rashid, wacce take Riyadh, wacce ta hada da Riyadh ɗin da kuma Najd, wanda ake mulkanta kamar yadda na faɗa jiya. Wato na ɗan dawo baya ne saboda na fahimci cewa jiya na ɗan ɗauko sama na kai ƙasa, na ɗauko ƙasa na kai sama, so akwai ɗan gyara da nake yi. To ita daular su Ali Rashid tana Riyadh ne, amma ana mulkanta ne daga Ha'il, wani ɗan ƙaramin gari ne amma mai muhimmanci a tarihin ita daula ɗin, yana arewacin wato Najd ne. Sannan kuma akwai isu wato iyalin Ali Saud, wato Muhammad bin Saud, shi kuma yana sarkin Da ya wato Dariya ko kuma Diyara. To saboda haka yanzu dukkaninsu wato mutane ne wanda suke kaman gaba da junansu. Abin da yake sanannen abu ne a tsakanin masu mulki, kowa yana so ya zama ya faɗaɗa mulkinsa fiye daga inda yake mulka a da. To shi kaman wato Ali Sa'ud suna tun kafin, wato tun tsawon lokaci, wato suna da rashin biyayya, suna nuna rashin biyayya ga su 'yan Usmaniya, wato sarakunan daular Usmaniya suna masu rashin biyayya, har ta kai ga dai kafin dai watsewan daular, shi Sarki Abdulmajid ya ba ma gwamnan shi da ke Egypt umarni ya shirya sojoji a je a kori wannan sarkin, a ragargaza daula ɗin. Kuma hakan aka yi. Shi Sarki Ali Pasha ya turo ɗansa Ibrahim Pasha da sojoji, suka zo suka yi raga-raga da Dariya, wato ba Riyadh ba, Dariya tana ƙarƙashin Ali Sa'ud ne. Aka yi raga-raga da daular. Shi ɗin kanshi Allah ya taimake shi dai ya samu ya gudo, ya zo ya gudun hijira a Riyadh. Ya roƙi alfarma, shi su wato Ali Rashid suka ba shi mafaka ya zauna, amma dai bai gamsu da zaman shi ba, saboda shi ma yana ganin wato ita ma kanta wannan guri wani guri ne wanda ke hararan wata rana ta yiwu ta ma faɗa a hannunsu. Don haka bai gamsu ya ci gaba da zama a wurin na tsawon lokaci ba. To ta yiwu tafiyarsa ya samu saƙo, wato ƙilan Turawa suna neman su gana da shi, domin da ya tashi ya tafi Kuwait farko, da ƙarshe sai ya je Yemen. To kuma ma a tarihi mun san ko dai ko lokacin da ba a samu da Turawa ba su penetrating sun shiga yankunan Makka da Madina ba, saboda yanayin kwazazzabun yankin wurin, kuma a daidai lokacin Turawa ɗin akwai ɗan tasirin ɗan abin da ma ya ce mashi maganganu na camfi, tun da lokacin wayewa bai kai na yanzu na tunani irin na science ba. To ana yawan ce masu wannan wuri ne mai yana da wasu irin iskokai da sauran ba su shiga ba, amma dai an san suna yawan wato hada-hada a yankin teku, wato teku wanda ake ce mashi wato Bahar Maliya. To ya bayan da ya je Kuwait, sai kuma ya wuce Yemen. To a nan ne kuma ya haɗu da Turawa na Ingila. Daga baya ya haɗu su ma da Turawa Amerika, suka ba shi goyon baya, ya dawo kuma ya samu yarjejeniya da shi da Muhammad bin Abdulwahab. Dama sun san juna. To aka haɗa ƙarfi da ƙarfe aka fatattaki su Ali Rashid daga Riyadh, aka kuma ƙara kama yankin Dariya wanda da tana tasu ne, aka haɗa gaba ɗaya da Makka da Madina da Ba'ifa da dukkan sauran garuruwan da yau ake ce ma Saudi Arabia, aka bashi a ƙarƙashin wato daula da suka sa mata sunan family ɗinsu, wato Saudi Arabia. Wannan shine farko, shine asalin wannan wato asasin wannan ƙasa da ake ce ma Saudi Arabia. Kuma wannan ya zo a 1932, wato 1932. To tun daga wannan lokacin alaƙan Ali Sa'ud da Turawa sai ƙara ƙarfi yake har zuwa lokacin da aka gano mai. To sai zama wato man yana hannun Turawa ne. Na farko dai su suke da ilimin haƙo mai da tace shi. Na biyu kuma su suka taimaka mashi ya kafa wannan daula. Saboda haka wato kamar daular na Turawa ne, amma da wani mutumin wannan yankin yana masa aiki. Kuma wannan shi ne ya ƙara sa wato yankin Gabas ta Tsakiya ta koma ta zama wato wani wuri ne na dabdala na Turawa, kasancewar mahimmancin tarihin da Saudi Arabia take da shi a cikin da'irar Musulunci. To in an ci Saudi Arabia, kaga wato wani abu ne wanda ke nuna kamar Musulunci ne ma aka ci. Saboda me? Saboda wannan wani gari ne wanda a nan Musulunci ya taso. A zaman da na yi na baya, na ɗan Na ɗan faɗi wani abu mai kama da haka. So haka abin ya ci gaba. Saudi Arabia kuma ita ma ta yi amfani da nata tasirin akan yankunan ƙasashe na Hijaz, su Qatar ɗin, tunda ya zuwa wannan lokacin da duk yanzu an zo an rarraba ƙasashen, sun koma yanzu duk ƙasashe ne daban-daban, ba wai 'yan garuruwa wanda suke ƙarƙashin wasu local sarakuna ba. A yanzu an koma an ka haɗa su a matsayin ƙasashe ne, kuma duka yankunan suna da mai. Da haka Saudi Arabia tana da tasiri a kansu. Ita kuma Saudi Arabia, Turawan tun daga na Ingila zuwa na Amerika, musamman ma na Amerika daga baya-baya, saboda haka su suke da juya wannan wurin ta yadda suke so. Saboda haka kusan su suke juya wato wani abu na musulunci, musamman dai abin da yake da alaƙa da wannan aƙidan da ita Saudi Arabia ta gina akai. Duk dai da yake tayo mutane ba lalai su san cewa shi aƙidan wahabiyanci, duk da yake da cewa saboda yarjejeniyar da aka yi da Ali Saud da Ali Sheikh cewa ku ne za ku yi mulki, mu kuma za mu riƙe malinta. Amma dai da haka aƙidan wahabiyanci masu biyayya da shi ba lalai sun kai kashi 40 ba. A wani statistics da na gani kamar shekara 2 ko 3 da suka wuce ba, ban san current statistics ba, ya nuna cewa su suna da kamar wato kaso 30 ne da biyar ko wani abu. Akwai Shi'a da suka kai kusan maybe kaso 40, akwai kuma yan irin masu ɗariƙun sufaye irin su kamar Naƙashabandiya da Maulawiya da wasu sauran ɗariƙun sufaye wanda ba ma an san su ba ne sosai. So wannan shine abin da ya faru a Saudi Arabia, kuma shine har yanzu yake ci gaba da faruwa, wannan alaƙa ɗin tsakanin Saudi Arabia da wannan Turawa ɗin. To wannan alaƙan wato babban ci koma baya ne ga al'ummar musulmai, musamman ma al'umman Falasɗinawa, wanda su suka zama mutane ne wanda aka zalunce su kuma har yau ake ci gaba da zaluntar su. Inda a ce sarakunan Larabawa, musamman na Saudi Arabia, ba su goyi bayan abin da ke faruwa ba ga al'umman Falasɗin, abin ba zai ci gaba ba. Alal aƙalla ko dai ba a kauda Yahudawa a wannan ƙasa na Falasɗinu ba, an samu mu da an bar wa Falasɗina ƙasansu, su kuma an ba su wani guri. Alal aƙalla dai wannan solution ɗin da ake faɗa na two state solution, wanda yake yanzu sanannen abu ne, alal aƙalla wannan ɗin ana iya a cin masa. Duk da yake wannan ba shine asalin dai wato solution ɗin da ya kamata a samu ba, ƙasa ne taso ya kamata a tashi a ba su guri ne. To amma alal aƙalla wannan ɗin da za a ci shi, da za a samu wannan nasara ɗin. To amma su Turawan yammaci, duk da ikirari da suke yi da akan demokuraɗiyya, cewa shi demokuraɗiyya wato tsarin mulki ne wanda suke cewa tun da ɗan adam ya fara rayuwa a doron ƙasa bai taɓa samar da wani tsari na mulki da wayewa kamar demokuraɗiyya ba, wanda asalin shi kuma tarihi ya nuna ya faro ne daga tsohuwar waye wanda su Turawa suke ganin shine wayewa wanda tarihi ya rubuta shi, wanda kafin lokacin ba a samu waye irin shi ba, wai shine waye wanda aka yi abin da suke ce mishi classical Greece. Falsafan Turawa akasarin shi ya samo asalin shi ne daga nan. So saboda haka shi ma kanshi demokradiyya din ya samo asali ne daga demokradiyyan Greece, wanda su a wancan lokaci abin da suke shine mutane ba wai representation ba ne kamar yanzu, mutane ne ba suna da yawa sosai ba, wato mutane ne gaba ɗaya sukan taru kamar a wani dandali ko wani square haka, sai su zaɓi wanda zai jagoranci al'amarinsu, ko kuma su yanke shawaran abin da zai zama mafi alheri ga rayuwarsu. So ita wannan demokradiyya abin da suke cewa shine wato ya fi duk wani tsari ne dacewa ga rayuwar ɗan adam, wai saboda shi ya samar da 'yancin kowane ɗan adam, ya samar ma ɗan adam ya yi wato ya 'yancin ya yi addini akan yadda ya fahimta ba tare da an tsagume shi ba.
Ko ya zaɓi ya bauta ma kwaɗo, yana iya yi. Ko ya zaɓi ya bauta ma dutse, yana iya yi. Kuma babu wani, hasali ma ya kamata a bashi kariya ne ya yi addinin shi. Kuma ya samar da wato kamar freedom, wato yana samar da freedom mutane su faɗi albarkacin bakinsu. Wato idan kenan shugaba ya yi faɗi ba, ya yi abin da ba daidai ba, 'yan ƙasa komai rauninsu suna da daman da za su iya su soki abin, su yi Allah wadai da shi, ko kuma su fito ma su yi bore, su nuna ba su yarda ba, kuma dole a gyara. Ya kuma ba ma ɗan adam da yancin ya yi duk abin da ya ga dama ya yi da rayuwar shi. In ya ga dama ma, to in dai ba kashe ran shi zai yi ba, yana iya yi ya mai da kanshi kamar yadda yanzu muke gani namiji ya koma ya mai da kanshi kamar mace. To duk su a tsarin wannan demokuraɗiyya, to duk ya samar da wannan, wato kowa dai yana da yanci abin da ya ga dama. To amma tambayan da muke a nan shine, wannan demokuraɗiyya ɗin a ina ake yin shi? Amerika da ita ce a dai karnin zamani ake ganin ita ce ta zama jagoran wato kare demokuraɗiyya da yaɗa shi a duk inda yake. To a karan kanta babu wani alama da ya nuna suna demokuraɗiyya, sai dai idan a cikin gida. Kamar na taɓa kiyayewa Ali Mazrui, wani shahararren profesa na tarihi da siyasan zamani, mutumin Kenya, yake cewa ita Amerika wato demokuraɗiyya ce amma a cikin gida, wato a cikin Amerika. A cikin Amerika ana kare ma kowa haƙƙin shi, haƙƙin ya nemi arziki, saboda demokuraɗiyyar dama ta haɗu ne da tsarin jarikanci. Wani lokaci ana ce mashi jari hujja da Hausa. So da demokuraɗiyya da jarikanci da suka haɗu a shi ne suke cewa, kamar yadda Fukuyama yake cewa, wato ƙarshen tarihin na bil'adama kenan. Wannan yana nufin wato ɗan adam ba zai sake samar da wata wayewa da tafi wannan ba. So a America kowane mutum yana da 'yancin ya nemi ya yi sana'a, ya sami kuɗi. Yana da haƙƙin ya yi duk abin da yake so ya yi da rayuwar shi. Yana da haƙƙin ya yi bauta ko kai ya yi addini ko kai ya yi addini, ya soki addinin wani ko kar ya soki addinin wani. Duk abin da ya ga dai bai yarda da shi ba, yana iya ya soke shi, kuma demokuraɗiyya ta ba shi 'yancin haka. Ya fito ya yi zanga-zanga a kan abin da bai yarda da shi ba. Kuma alal aƙalla dai mun gani babu wani lokacin da aka yi zanga-zanga ko aka fesa ma mutane ma tear gas a America. Saboda haka akwai demokuraɗiyya a cikin gida. To amma tukka da walwalan shi ne demokuraɗiyyar sai ta tsaya a cikin gida, amma idan aka fita waje kuma ana cewa ne ana kare muradun demokuraɗiyya ne a duk faɗin duniya. Amma idan aka fita wajen babu wani guri da zaka ga demokuraɗiyya din. Na ɗauko wannan domin in mana ishara da abin da ke faruwa a Saudi Arabia din a ɗan shekarun nan, ɗan shekarun baya da kuma zuwa yanzu. Babu wani mutum a Saudi Arabia da ya isa ya ce shugaba bai daidai ba, ko dai a kashe shi ko kuma a kulle shi ko kuma a kore shi. Kuma Saudi Arabia tsarin da take a kai ba abin da ya haɗa shi da demokradiyya. Tsari ne na sarauta, sarauta irin na da. Ni ina ganin sarautar Saudi Arabia bai sha bamban da abin da a Turanci ake ce mashi absolute monarchy ba, wato wani iko ne na sarauta wanda shugaba yana da iko akan komai. Duk arzikin ƙasa nashi ne. Duk wani wato wani abu ya shafi addini duk suna ƙarƙashin shi ne. Shi ke akwai malamai, amma shi zai ba ma malaman wato umarnin abin da yake so a yi. Misali, in a ce ko abin da ya shafi ganin wata ne, ko kuma a ayyana ranakun wasu sallah ne, wani duk wani abu da ya shafi wato al'amarin addini, to Akwai malaman, amma malaman suna karɓar izini ne daga sarauta, daga masarauta. Haka ake a Saudi Arabia, saboda ka absolute monarchy ne. Kuma a demokradiyya abin da suke cewa shine wannan tsarin tsari ne na zalunci kuma ya ci karo da demokradiyya. Amma babu lokacin da muka ga America tana sukan abin da ake a Saudi Arabia. Amma a wasu ƙasashen wanda suke su demokradiyyar ma suke kwatantawa, ko dai bata yi kama da yadda su suke din ba, to su in ba sa tare da su, to su sai a ce su shugabanninsu azzalumai ne, suna zaluntar mutanen ƙasansu, suna hana faɗin albarkacin baki. Kamar misali a Iran kenan, zan zo in yi magana akan Iran zuwa anjima. A Saudi Arabia mun ga yadda aka kashe Sheikh Nimr, ba don komai ba saboda ya nuna Saudi Arabia, sarakunan Saudi Arabia cewa ba akan daidai suke tafiya ba, akwai zalunci a tsarin. An tsare shi, an kuma kashe shi, aka fille mashi kai. Mun ga yadda aka kashe ɗan jarida Jamal Khashoggi. Shi Jamal Khashoggi ma ba ma a cikin ƙasan aka kama shi ba, yana America, ya baro America ya tafi wurin budurwarsa a Taki, amma hakan nan aka je wani dalili ya kai shi embassy na nasu na Turkiya da ke Istanbul, aka kashe shi. Kafafen watsa labarai sun nuna cewa bayan ma an kashe shi an gutsutsura shi ne, ba har yau ɗin ma ba a san ina ma wato gangan jikin nasu yake ba. Ta yiwu ko an saka wani chemical ya dagargaje jikin nashi, an rufe a wani gurin da ƙilan sai dai ko gobe kiyama ƙilan a gan shi. Amma kuma ya zuwa yanzu babu wani abu da ake cewa. Abun kunya shi lokacin Trump ne. Dalilin da Trump ya bayar na cewa su ba za su ɗauki wani mataki ba, abin da dai aka yi bai dace ba, amma wai su ba za su ɗauki mataki saboda ba sa so alaƙansu da Saudi Arabia ya ɓaci. Saudi Arabia wai tana ba su kwangila, suna samun billions of dollars. Tana ba su kwangiloli na billions of dollars. Wannan shine dalilin da ba za a ɗau mataki ba. Kuma demokuraɗiyya ake. Amma idan da a ce ƙilan an kama, a ce Jamal Khashoggi jagororin Iran ne ya soka ko ya aikata wani laifi da ta kai ga an kama shi an ɗare shi, to akan wannan Allah kaɗai san iya abin da za a yi. To in ko har aka ce ma an kashe shi, a wannan sanadiyar kashe shi ana iya a mobilizing sojoji na ƙasashe idan a ɗora yaƙi akan Iran, kan cewa tana take haƙƙin bil'adama, ba yanda za a yi a amince da wannan tsari a wannan da wannan zalunci. Amma Saudi Arabia ta yi kuma an wuce, har yau maganan ma babu ita. Su kuma familin sai dai su yi ta haƙuri kawai, an riga an fi ƙarfin su. Ba wai kawai iya su sarakunan Saudi Arabia ne suka fi su ƙarfi ba, a sarakunan Turawa, shugabannin Turawa na duniya da suke goye suke tare da waɗanda suke wani laifin, su ma sun fi ƙarfin su, su ne ma suka fi ƙarfin kowa. Saboda haka ba abin da aka yi. Maganar demokuraɗiyya babu in an fita ƙasa, amma a cikin ƙasa lalle akwai demokuraɗiyya. Ko a Amerika ɗin ne, ko a Ingila ne, ko a Faransa ne, ko Faransa muna ai mun san tarihin abubuwan da suka aikata na zalunci da makirce-makirce a Afirka da wasu yankuna. Shi ma za mu yi maganar shi zuwa anjima. So maganar demokuraɗiyya a cikin gida ke ta, amma a waje zalunci ake yi. Wannan tsarin mulkin da suke cewa na wato kama karya, to kama karyan ake in an fita waje. Ba ma wanda ke kama karya kamar su, babu wanda ke kama karya kamar su. Abin da ake cewa principle na morality a wurin Turawan Yamma wani abu ne wanda dole a aje shi a gefe, wanda kuma shi ne yake nuna ɗan adantakan mutum, cewa abu kaza bai dace ba, abu kaza shi ne ya dace. Saboda shi ɗan adam shi ne abin da halittar da tafi kowace halitta a bayan ƙasa. Hasali ma dai duniyar da duk abin da ke ciki, ɗan adam dai shi ne ake mashi domin ya rayu.
Rayuwar ɗan adam ɗin shine abin da ke da muhimmanci. Amma a Saudi Arabia, a yammacin duniya, wannan tsarin, wannan principle na morality aje shi gefe suke idan aka fita waje. Amma a cikin gida akwai morality, akwai demokradiyya. Abin da ni na fahimta shine wato shugabanni na yammaci sun ɗori ne akan koyarwan wani mutumin Italiya wanda ya rayu kamar kusan ƙarni na 16, ana ce mashi Machiavelli. In mutum ya karanta wani littafi da ake ce mashi The Prince, ita The Prince shi Machiavelli ya rubuta ne bayan ya rasa kujeransa na administration. Shi administrator ne ƙwararre a wani yanki na Italy, da yake dai ba Italy da muke gani yanzu ba haka ta take ba, ita ma wato masarautu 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 ne haka. So ya rasa kujeran shi, ya dawo ƙauye gidansu, gida ya zawo ya zauna a gidan shi a ƙauye. To a irin zama na frustration shine ya rubuta wannan littafin, yana ba ma mutane shawaran, wato masu mulki shawara da wanda suke neman mulki shawara, ga yanda ake bi a samu mulki. Wato mulki ba zai samu ba sai da makirci, ko kuma in an same shi ba za a iya riƙe shi ba a dawwama ko a daɗe ana yi sai inda makirci. Daga cikin abin da yake cewa, na tuna yana cewa in dai mai mulki, shi yana ba da shawarar ne ga mai basarake, domin a lokacin sarauta ake, yana cewa ya kamata mai mulki basarake ya yi ƙoƙari ne mabiya su ji tsoron shi, ba wai su mai biyayya ba. Yawwa, su ji tsoron shi amma ba biyayya ba. Don haka idan ana jin tsoron ka, to ba wanda zai tunanin ma ya shirya wani makircin da zai kaukau da kai ko ya kashe ka, domin tsoron kai ke ji, tsoron yake yi ya matso kusa da kai. To ni a fahimta ta, wato masu mulki ba ma na Turai, duk da yake su na Turai dama sukan tasirantu ne su, wato su sauran masu mulki a Afirka ko a Gabas ta Tsakiya ko a sauran wurare sukan tasirantu ne da salon mulkin Turawa. To kuma su Turawa akan irin wannan wato principle, akan irin wannan theory irin na Machiavelli, akan shi suka ɗoru akan salon mulkin su, wato a tsorata mutane domin a mulke su. Wannan kuma shi ake a duk inda aka je a duniya. Zan tsaya na insha Allahu. Idan na dawo, wato zan koma ne in yi magana akan makirce-makircen Turawa akan wato Iran. Iya tsawon lokaci da na ɗauka tun daga zaman wancan har zuwa yanzu, na karkata wato al'amarin magana na ne akan abubuwan da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. To in na dawo insha Allahu zan kuma koma ɓangaren Iran. Duk da yake Iran ita ma tana cikin Gabas ta Tsakiya, amma kuma ba wai dukkan ta ne take Gabas ta Tsakiya ba. Saboda haka zan ɗauki Iran ne a matsayin wani yanki daban. Kafin daga baya kuma in na samu wani lokaci zan zo in yi magana akan makircin su Turawa a ƙasashen Afirka. Insha Allah zan tsaya a nan insha Allah. Kafin nan ina muku wato ina muku fatan alkhairi, kuma ina fata za ku ci gaba da sauraron mu, kuna kallon mu a wannan wato TV na Alwilaya mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.